ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 16 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 5 shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan Babban Dodo, domin karanta ko fara karatu a cikin wannan littafin ta Rawdatul Anwar fi Siratin Nabil Mukhtar, wato littafin da ta ƙunshi tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin wata tafiya ta At-Ta'awun wacce take da matasa da kuma dattawa a cikinta, wanda babu wani aiki da ta tasa a gaba sai ire-iren waɗannan ayyukan da kuma shiga cikin hidiman al'umma. Wato babu wani abu da wannan ƙungiya take yi illa abin da yake da alaƙa da isar da shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'umma, da kuma nemo musu ci gaba a duk inda yake, da kuma kauda musu da abin da zai dame su. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ma wannan ƙungiya muwafaƙa, sannan kuma muna addu'a ga jagororin wannan masallaci, Allah ta'ala ya yi mana muwafaƙa tare da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya kama harasanmu da hannayenmu, ya tabbatar da mu akan daidai. Wannan littafin, kamar yadda muke gani, littafi ce ta wani babban malami da ake kiran shi da Safiyur Rahman Al-Mubarakafuri. Wato wannan ɗaya ne daga cikin malaman da suka yi rayuwa a wannan zamanin da muke ciki. An haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, an haife shi a shekarar miladiya 1943, wato 1946, kuma ya rasu a shekara ta 2006, yana da shekara 63. An haife shi a wani yanki da ake kiran shi da Mubarakafur, afwan, Mubarakafur, haka sunan yankin yake, a ƙasar Indiya. Ya yi rayuwarsa mafi yawa a can na neman ilimi da sauransu. Sannan kuma bayan wani gasa da duniya ta sa na musulunci akan rubuta tarihi, ya rubuta wata ƙatuwar littafi ta tarihi mai suna Ar-Rahiqul Maktum. Wannan ya maida shi zama a Saudiya domin karantarwa a jami'ar musulunci ta Madina har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya amsa rayuwarsa. Yana da rubuce-rubuce da yawa da ya yi a babin hadithi, yana da Bahjatun Nadhr akan ilimin hadithi, sannan ya yi ikhtisarin Sahihu Muslim, sannan yana da littafi da ya Bulugul Maram sharhi, Ittihaful Kiram da makamantansu. Sannan yana da littafin tafsiri na ya yi ikhtisarin tafsirin Ibnu Kathir mai suna Misbahul Munir. So yana dai da rubutu mabambanta a babubbuka na addini sosai, sannan kuma littattafansa suna nuna wane ne shi. So muna fatan dai Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya amfanar da musulmi da abin da ya rubuta. Wannan littafin ta Rawdatul Anwar ɗaya ne daga cikin littattafansa wanda bayan ya rubuta Ar-Rahiqul Maktum ya rubuta ita wannan littafin. Wasu suna fahimtar cewa kamar ya yi muktasar ɗin ita wancan littafin ne, kamar ya yi samari ɗin wancan littafin ce ta Ar-Rahiqul Maktum. Wasu kuma suna ga kawai ya kalli wancan littafin kamar wasu daga cikin ɗaliban ilimi in ba kafansu ta yi zurfi cikin ilimi ba, to wancan littafin za ta yi musu wahala. Sai ga bari ya rubuta wata littafin da za ta dace da mataki na ɗalibai da kuma masu karantarwa a haɗe. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ya zaɓi sunan da ya sa mata sunan Rawdatul Anwar. Kalmar rauda, duk inda ka ji shi, yana da alaƙa da abin da zai faranta zuciya kuma ya daɗaɗa gangan jiki.
Duk inda kalmar rauda take, tana da alaƙa da sanyi da iska mai daɗi da abin da za ka kalla idan ka yi sanyi da makamancin haka. Shi yasa Alƙur'ani mai girma ya kira aljanna da rauda. Allah Ta'ala yake cewa: "Fa ammal ladina amanu wa amilu salihati fahum fi raudatin yuhbarun." Sannan kuma wani lokacin Allah Ta'ala ya siffanta cewa aljannan tana da raudat. So duka dai wannan yana nuni zuwa ga abin da wannan sunan ya ƙunsa. So ya jingina wannan raudan zuwa ga anwar, wato Raudatul Anwar, dausayi na haske cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato za ka fahimci malamin nan irin yadda Allah Ta'ala ya haskaka masa wurin fahimtar hatta daƙa'iq na sunan da zai sa ma littafi. Wato kamar ana nuna maka cewa cikin karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato akwai abin da zai sanyaya zuciya, ya daɗaɗa rai, sannan kuma ya haska ma mutum hanya. Shi yasa sai ya haɗa kalmar raudan da kuma anwar a haɗe. Wato bayan zuciya ta yi sanyi, ta yi daɗi, ta yi ƙamshi, an ɗebe mata kewa da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za a haska mata hanyar da za ta bi ta sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka dai wannan kusan shine sunan da shi wannan bawan Allah ya sanya wa littafinsa. Ina ganin kamar ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, a yi haƙuri, za mu shiga cikin muƙaddiman da malam ya kai tsaye. Malam ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, muƙaddima", wato da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, gabatarwa. Wato wannan ma'anar muƙaddima shine malam zai yi bayanin manufofinsa na rubuta wannan littafin a takaici. Galibi duk lokacin da za a rubuta wata littafi, akan ɗan yi wata shimfiɗa da wata 'yar gabatar wanda yake so ya shiga littafin, to za a ɗan ba sauran kuma abubuwan idan mutum ya shiga littafin zai gani. Malam sai ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdali rusulihi wa khatami anbiya'ihi Muhammad as-Sadiq al-Amin al-mab'uth ila al-ahmar wal aswad ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi hamalati liwa'i ad-din, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin min al-a'immati wal hudati wad du'ati wal atqiya'i was salihin, wa ala kulli man salaka sabilahum ila yawmiddin." Mala yake cewa: "Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah ubangijin halittu, wassalatu wassalamu ala afdali rusulihi, sannan kuma tsiran Allah da aminci su tabbata ga mafificin manzannin Allah, wa khatami anbiya'ihi, kuma cikamakon annabawansa." In baka san wane ne malam yake ma wannan salatin da sallama da kirari ba, sai ce Muhammad Sadiq Amin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, wato mai gaskiya abin gasgatawa, kuma al-amin, wato amintaccen Allah kuma amintaccen al'umma. Allah Ta'ala ya aminta da shi, ya zaɓe shi, ya aiko shi da shiriya, kuma ya isar da wannan shiriyan zuwa ga mutane. Saboda haka manzon Allah shi amintacce ne a wurin Allah kuma amintacce ne a wurin al'umma, domin ya ambata ma al'umma cewa duk abin da Allah ya aiko shi da shi ya isar musu. So duk wanda aka ba shi amana kuma ya isar, amintacce ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam amintacce ne a wurin Allah kuma amintacce ne a wurin mu sallallahu alaihi wasallam. Al-mab'uth ila al-ahmari wal aswad ajma'in, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi zuwa ga farare da baƙaƙe gaba ɗaya. Al-ahmar yana ɗaukan wato Larabawa da kuma dukkan wani ma wanda ba Balarabe ba, matuƙar shi ba baƙin fata ba ne. Al-aswad kuma yana ɗaukan dukkan wani wanda yake baƙin fata. A wata fassaran kuma al-ahmar yana ɗaukan Balarabe, duk wani wanda ba Balarabe ba shi kuma ya shiga cikin al-aswad. Saboda haka dai Allah Ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba ma ilal ahmari wal aswad kaɗai ba, ilal thaqalaini. Allah Ta'ala ya aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah Ta'ala ya samu dace. Wa ala alihi, tare da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Wa sahabihi, da sahabbansa, hamalati liwa'iddin, wanda su suke ɗauke da tutar addini, wa alaman tabi'ahum bi ihsanin. Kuma wannan salatin da sallama, to Allah ya yi shi akan waɗanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya, min al'a'immati, na daga jagororin addini, wal hudati, da sauran masu wa'azi zuwa ga Allah, wad du'ati, da masu kira zuwa ga addinin Allah, wal attiyaqi, da kuma sauran wato masu kira zuwa ga masu tsoron Allah, masu kira zuwa ga tsoron Allah, wasalihin, da kuma sauran nagartattun bayin Allah, wa ala kulli man salaka sabilahum ila yawmiddin. Sannan kuma wannan salatin da sallama ta tabbata ga dukkan wanda ya bi tafarkin su har zuwa ranar tashin alkiyama. Malam sai ya ce, amma ba'adu, bayan haka, fa inna siratan nabawiyya min ashrafil ulumi wa azziha wa asnaha hadafan wa matlaba. Wato ita sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anan sira shine wato karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ta kowane irin kusurwa. Wannan yasa ake kiran tarihinsa da sira, domin in ka ce tarihi, to ya fi gamewan ma'ana sama da sira. In ka ce tarihi, komai za ka iya gani a ciki, amma idan ka ce sira, to yanzu kamar kana so ne ka karanto wani abu wanda yake da alaƙa da shiriya da koyi, ba kawai mujarradin a ce an haife shi lokaci kaza, an yi kaza a shekara ta kaza, an yi kaza a wuce ba. A'a, ita sira, daga cikin abubuwan da malamai suke ambata na ma'ananta, wato ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na bawan Allah, yayin mu'amalanci ibada. Ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na shugaba, yayin jagoranci al'umma. Ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na magidanci, yaya gudanar da gidansa. Ka karanta tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na ɗan kasuwa, ya gudanar da kasuwanci. Wato babu wani lungu ko wani saƙo na rayuwar al'umma face sai ka samu suna da abin da za su samu shiriya cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam sai yake ce mana karanta ko kuma sanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam min ashrafil ulumi, yana daga cikin mafi darajan ilmoma, wa azziha, yana cikin mafi ɗaukakan ilmoma, wa asnaha, yana daga cikin ilmoman da suke mafi haske, hadafan, wurin manufan wannan ilimin, wa matsalaban, da kuma irin abin da ake samu na riba da fa'idoji idan an samu ilimin. Biha ya arifin rajulul muslimu ahwala dinihi wa nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ilimin na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dukkan wani musulmi zai san halin da addininsa ke ciki. Wato idan mutum yana karanta sira, babu wani abu na addini da zai ɓace masa, sai dai idan ƙila karatunsa bai ƙarasa wurin ba. Duk wani abu da ka sani da ya shafi addini, ƙarami ko babba, a kusa yake ko a nesa, to mujarradin ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu haka. Kaga dai idan ka ɗauki ta fuskacin Alƙur'ani, duk wata aya da ta sauka, to ta sauka ne a cikin rayuwan da ya na shekara 24. Kila an gane. So kaga mujarradin ka karanta tarihi, za ka iya sanin ayan farko da ta fara sauka da ta ƙarshenta. Za ka iya koyan Alƙur'ani ka san dukkan abin da ya faru da hukunce-hukunce da duk wani abu da Ƙur'ani ya ƙunsa, mujarradin ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da yake da alaƙa da halal da abin da yake da alaƙa da haram, to za ka san shi mujarradin ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma duk wani abin da yake da alaƙa da ɗa'a ga Allah ta kowane irin kusurwa, to rayuwarsa ita ce babban abin koyi, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata mana. Sannan malam sai ya ce wa dinihi wa nabihi sallallahu alaihi wasallam, za kuma ka san ahwal ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi masa sani irin sanin da Allah ya wajabta ma bayi su san shi da shi, irin abin da idan sun san shi za su iya sifantuwa, za su iya koyi da shi, in aka faɗi sunansa za su yi masa salati, za su girmama shi.
To irin wannan idan aka karanta tarihi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a san Annabi haƙiƙanin sani, sanin da zai ja maka daraja da ɗaukaka a wurin Allah. Ila an gane. Malam sai ya ce wa ma sharrafahu Allah ta'ala bihi min arumatil asli wa karamil mahtidi. Sannan kuma idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka san irin abin da Allah ta'ala ya karrama shi da shi na wato nagartan asali, irin mutanen da wato suka, irin tsatsan da Annabi ya fito a ciki, wato irin nagartan mutanen da Annabi ya fito a cikinsu. Sannan kuma wa karamil mahatidi, sannan kuma zaka san irin yadda Allah ta'ala ya karrama shi ta hanyar ɗabi'u da halaye nagartattu. Thumma ma akramahu bihi min ikhtiyarihi lil wahyi war risala. Sannan kuma idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka san irin abin da Allah ta'ala ya karrama shi da shi na wahayi da Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya yi masa wahayi, ya aiko masa da wahayi. Sannan kuma Allah ya zaɓe shi da manzanci, ya zama shi ne annabin ƙarshen zamani wanda Allah ya aiko shi da shiriya zuwa ga al'umma. Wa hamli iba'id da'awati ilaihi wa ila dinihi. Kuma idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to za ka san irin gwagwarmayan da Annabi ya yi da faɗi tashi don gane da kira zuwa ga Allah da kuma kira zuwa ga addinin Allah. Thumma ma qama bihi min badlil juhudi almutawasilati wa ma anahu min albala'i wal mihani fi hadha sabil. Sannan kuma idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka san irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, wato ya tashi tsaye, ya baza ƙoƙari ta kowane irin wato lungu da saƙo, ƙoƙari ba ƙaƙƙautawa, da kuma irin abin da ya karo da shi na bala'o'i da jarabawa a tafarkin Allah don kira zuwa ga addinin Allah. Wa ma hadiya bihi min jambi dhalika, bi jambi dhalika min nusratillahi wa ta'yidihi bi junudi gaibihi almaknuni wa mala'ikatihi albararatil kiram wa bi tawjihi al-asbabi wa inzalil barakati wa khawariqil adati wa ghairi dhalik. Sannan kuma idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to za ka san irin abin da Allah ta'ala ya masa tagomashi da shi na wato a gefe ko a daura da irin waɗancan abubuwan da ya na faɗi tashi da gwagwarmaya, to kuma za ka san irin abin da Allah ta'ala ya masa na ainihin wato tagomashi da ainihin wato tallafi min nusratillahi, wato irin Allah yadda Allah ya kawo masa agaji, wa ta'yidihi, da yadda Allah ya karfafe shi, bi junudi gaibihil makanun, da wato rundunan Allah na ɓoye, wa mala'ikatihi, da kuma mala'ikun Allah albarratul kiram, waɗanda suke nagartattu kuma masu karamci. Wannan junudillahi ko junudi gaibihi, wato Allah ta'ala ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da ababen da ya so ya taimake shi da su, banda mala'iku kuma banda sahabban da suka ba shi gudunmawa. Kamar kaga Gazwatul Ahzabi da aka yi, Allah ta'ala ya kawo mu Annabi ɗauki da iska ne. So kaga wannan iskan junudu gaibillahi ne. Kila an gane jama'a. Saboda haka ita ma runduna ne cikin rundunan Allah, rundunonin Allah da Allah ta'ala yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Idan Allah ta'ala ya so ya taimaki mutum, to yana iya taimakon shi da abin da bai tsammani ba. Sannan kuma haka nan irin yadda Allah ta'ala ya riƙa yi masa taimako da mala'iku a yaƙuƙa mabambanta, Allah ya riƙa saukar da mala'iku suna kawo masahabbai ɗauki a filin yaƙi. Wa bi tawjihil asbabi wa inzalil barakat. Haka nan kuma lokacin Allah ta'ala sai ya fuskanto wa Annabi wasu irin asbab na mafita a lokacin da aka shiga wani kunci ko wata damuwa ko wata matsala, sai Allah ya kawo wa Annabi hanyar da za a bi a samu mafita. Sannan Allah ya riƙa saukar da Annabi albarkatu, kamar irin hadisan Anas da hadisan Jabir. Za a kai lokacin da kila ana da wata matsananciyar buƙata, ba ruwa, Allah ta'ala sai ya aiko da ruwa, amma kawai kila ta dalilin Annabi sallallahu ya sa hannunsa a cikin wani ruwa, sai Allah ta'ala ya samar da ruwan da sahabbai za su sha, su ba dabbobinsu, su yi wanka, su yi alola, su yi komai.
Ta dalilin wannan. Kaga wannan albarka kenan. Sannan kamar hadisin Jabir na dabino, wanda yake in mutum yana karanta littattafan da suke magana akan irin waɗannan zai ga abubuwa da yawa. Lokacin da mahaifin Jabir ya rasu, ana bin mahaifin bashi, kuma dabinan da ya bari ba zai iya biyan bashin ba. Annabi sallallahu ya ce a kira masu bashin. Suka taru a wurin dabinan da yake bai wuce in aka ba mutum ɗaya ma sai an masa ciko ba. Amma Annabi ya bismillah ya zauna akan dabinan, aka auna aka sallami kowa, kuma dabinan bai ragu ba. Hadisin Anas, banda wancan da muka kawo, akwai wanda yake cewa haka ruwa ke bubbugowa ta 'yan yatsun Annabi sallallahu. So kaga duka wannan tallafi ne da agaji da gudunmawa da Allah ya kawo masa ta hanyar sanya ma wani abu albarka. Wa khawariqil adat, hakanan Allah ta'ala ya taimaki Annabi sallallahu, ya bashi kariya da wasu ababen da duniya bata taba ganin irinsu ba, kamar tafiyan Isra'i da aka yi. Duniya bata san wannan ba, ba a taba samun wani wanda ya irin wannan ba. Allah ta'ala sai ya ƙarfafi da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan khawariqil adat da makamantansu, wa gairi zalika, da makamantan waɗannan. Malam sai ya ce, wa qad kathura al-ihtimamu bi hadha al-mawdu'i fi qadimi zamani wa hadithihi dirasatan wa kitabatan wa ta'lifan. Wato ba da muhimmanci game da darasin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da yake ya yawaita, wato tun a da da kuma yanzu. To malamai na Allah ba su gushe ba suna ba ma darasi ko tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam muhimmanci wurin a tara mutane a karantar kamar yadda ake yanzu, da kuma rubuta littattafai manya da ƙanana, li'annahu amalun yanbathiqu min samimil iman, domin wani irin aiki ne da yake ɓuɓɓugowa daga can cikin wato zuciya, wato imani ne nagartacce ke sa kaga mutum ya damu da ya san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene shiriyansa ta ƙunsa, menene abin da ya zo da shi. Wa garizatil hubbi wattafani, sannan kuma wato ƙauna ta gaskiya ita ce take jan mutum zuwa ga ya yi ƙoƙarin koyan ko koyar da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiriyansa zuwa ga al'umma, da kuma wato nitsewa wurin ƙauna da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa anna ammatal qa'imina bidhalika lam yuwaffu haqqahu min at-tahqiqi. Malai ce sai dai matsalan da aka samu shine galibin waɗanda suka riƙa rubuce-rubuce a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma suka riƙa karantarwa, to ba su ba ma wannan darasin haƙƙinsa na tantance abubuwa ba. Ma'ana, wani abin an saba ana faɗi, an gani a littafi kaza, an gani a littafi kaza, kawai in mutum ya zo karantarwa shi ma sai ya faɗi wannan, amma kila wannan abin ba shi ne ya inganta ba. Malam yana so ya mana wata matashiya ne cewa abin da zai kawo a littafinsa, to akwai yiwuwar mu ji wani abin da mun saba ji ko mun saba gani ko mun saba karantawa, kuma kila mu ga a littafinsa ya kawo wannan abin ba yadda muka sani ba. To wala Allah kila an saba jin abin, amma kuma kila ba a yi ƙoƙarin tantance wannan abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Kila an gane. Saboda haka cikin abin da malam zai kawo mana a cikin littafinsa shine ƙoƙarin tantance ababen da aka riƙa ambata cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, bal adkhalu fihi ma wafaqa afkarahum wa muyulahum wa awatifahum. Kai hasali ma mutane sun riƙa shigar da abin da ya dace da tunaninsu da ra'ayinsu da abin da zuciyarsu ta karkata zuwa gare shi cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kana iya sa masu gurɓatattun aƙida, kaga mutum yana karantar da tarihi amma bai shiryatu da komai na shiryan Annabi ba. Ina dalili? Saboda shi ya ɗauki tarihin ne kawai don ya fusgo zukatan mutane zuwa ga abin da yake kai. Saboda haka manufansa da ra'ayinsa ita ce dalilin rubuta littafin tarihin ko ita ce dalilin karantar da tarihin. Saboda haka zai yi amfani, zai fake da abin da tarihin ya ƙunsa wurin jawo mutane zuwa ga ra'ayinsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mala ya ce, walau lam yakun lahu haddun min as-sihhati wa thubuti, ko da ko wannan abin da ake faɗi ko ake karantarwan wato bai samu wani kaso na inganci ko tabbata ba, ma'ana abin bai tabbata ba, bai inganta ba, amma haka za ga mutane kuma ana ta kawowa, ana fakewa da wannan Don aje zuwa ga wata manufa ta ainihin wato zuciya. Bal ja'u bi ba'd ma huwa mustadimun bi usuluddin. Kai, masu karantar da tarihi ko rubuta tarihi sun farka zuwa da abubuwan da yake yana rusa asalin addinin musulunci, yana karo da asalin addinin musulunci. Wa kharijun an haizin nitaqil ma'quli. Kai, wani abun ma zaka ga an kawo shi a cikin tarihi, hankali ma ba zai karɓa ba. Kuma aka tashi duka za a ce maka wannan tarihin annabi ne. Duk mutumin da yake leƙe-leƙe na littattafai, to zai ga irin waɗannan da yawa. Da za ka ɗauko wata littafi da akan karanta ta a zaure mai suna Nurul Absari, to za ka ga abubuwan da akan kawo, akwai abin da idan ka yadda da shi, to ka rushe da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Akwai abubuwan da idan ka yadda da su wanda aka faɗi a littafin, ka rushe da yawa daga cikin abubuwan da annabi ya zo ya yi kira a kansu, ya koyar da al'umma, ya ƙarfafi al'umma a kai. Za a ga wannan ƙila littafin tana rushe waɗannan abubuwan. So almuhim dai, akwai littafai da yawa da aka rubuta na tarihi wanda yake da mummunan manufa aka rubuta su. Kamar malam yana mana hannunka mai sanda, littattafan da aka rubuta su da kyakkyawan manufa amma akwai kuskure a ciki, ya yi mana bayani. Da cikin wannan bayanin za mu fahimci akwai littattafan da kyakkyawan manufa aka rubuta, amma akwai wasu kurakurai a ciki. Wannan kurakuran ƙila wato malamin gaskiyan bata bayyana masa ba, amma dai da kyakkyawan manufa ya rubuta. Wani kuma tun asalin ranar da zai rubuta littafin, dama da mummunan manufa ya niyyar rubutun nashi. Kawai dai ya ƙoƙarin fakewa da tarihin Annabi sallallahu ne don ya shigar da waɗannan abubuwan. Littafan yan bid'a da yawa zaka samu haka, kamar littafan Shi'a. Ka ɗauki Nahjul Balaga, littafi ce da take duk ta inda ka bullo kana iya ganin cewa littafin an tattauna abubuwa da yawa a cikinta. An yi maganan tarihi, an yi maganan hadisai, an yi maganan kaza. To za ka ga littafin dama can akwai manufan da yasa aka rubuta ta. Ko ka ɗauki littafin Tarihul Yaqubi, wani babban ɗan Shi'an da ya rubuta tarihi, za a ga dama wannan manufan ne ya rubuta littafin da ita, mummunan manufa. To wannan yasa zai kawo abubuwan da zai kawo a cikin littafin. Almuhim dai, kamar malam yana so ya ce mana, in za ka karanta tarihi, to kai taka tsantsan, ka san wata littafi za ka karanta. Aƙalla malami ya maka bayanin abin da littafin ta kunsa kafin ka faɗa cikinta. Malam ya ce, wa nazaran ila zalika iqtaraha alayya ba'd al-ikhwani bi ta'lif kitabin jadidin fi hajamin mutawassitin ajma'u fihi ma huwa thabitun wa mu'tarafun bihi inda immati hadha al-fanni ma'a mura'ati mustawa an-nashi'ina wa 'ammati ad-darisina mutajanniban al-ijhafa wal-inhirafa. Mala ya ce, wato lura da buƙatan da ake da shi a wannan ɓangaren na rubuta littafin tarihi wacce ta ɗauki sifa kamar haka: sifan tantance abin da ke ciki, a tabbatar da ingancin abin da za a kawo, sannan kuma ya zama manufan rubuta littafin shine a sada mutane da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, to lura da wannan ya sa wasu daga cikin 'yan uwa suka nemi da ya rubuta wata littafi sabuwa. Kaga wannan kalmar na cewa bi ta'alifi kitabin jadidin yana nuna cewa yana da wata littafi kenan ba wannan ba. Wace littafi yake? Ita ce Ar-Rahiqul Maktum, kamar yadda muka yi magana. Fi hajamin mutawassit, ita wanda za a rubuta ta biyun da suka roƙa ta zama tana da wani, wato tana cikin wani zubi na matsakaitawa, ta zama ba babba ba. Ita Rahiqul Maktum ta kai girman wannan. To ana da buƙatan wanda za a rubuta ta zama kila bata wuce rabinta ba. Kaga wannan ai bata ma kai rabin Ar-Rahiqul Maktum ba. So malam aka nemi ya kawo wannan, wanda kuma a ciki malam sai ya ce ajma'u fihi ma huwa thabitun wa mu'tarafun bihi inda a'immati hadha fanni. Wato sannan kuma abin da zai kawo a littafin ya zama abu ne wanda ya tabbata da dalilai da suka tabbatar da shi ingantattu, sannan kuma abin da ya zama karɓaɓɓe sananne a wurin jagorori limamai da suka shafi wato na wannan fannin na ruwayan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ma mura'ati mustawan nashi'ina. Sannan ita littafin, sharaɗin da aka nemi ya rubuta littafin a kai shine sannan kuma ya zama ta dace da matakin Masu tasowa, ɗalibai masu tasowa, wa ammati darisina, kuma ta dace da hatta masu karantar da littafin ko kuma masu koyon karatu. Duk da haka, mutajanniban al-ijhaf, sannan kuma tare da nisantan wato takaitawan da zai iya naƙasa ma'ana, ya zama an tauye ma'ana a cikin wannan abin da za a kawo a littafin, wal inhiraf, kar kuma ya zama an samu sauka daga layi, an samu karkata, wato a samu tabbatuwan abin kuma ya dace da abin da magabata na ƙwarai suka tafi a kai, sannan kuma ya zama ba a kawo abin da zai zama ya takaita ma'ana, an kasa ganewa ko ya ɓata ma'anan wurin ba. Mala ya ce fatalabtu min Allah tawfiqa was sadada, ya ce sai na nemi gamdakatar a wurin Allah, ma'ana na roƙi Allah ya min gamdakatar, was sadada, kuma ya bani tabbatuwa, wato Allah ya masa gamdakatar ya zama ya iya yin wannan abin, kuma ya bashi sabatin idan ya fara to ya zama ya dangana ya kai har ƙarshe ba tare da wani abu ya zo ya kauda shi ba. Wa bada'atu bil amali al matlub, ya ce sai na fara da wannan abin da aka nemi in yi, mustamiddan fi dhalika min al qur'an al karim wa tafasirihi al mu'tamada, thumma min kutubi sunnati was sira, wa mustafidan bima yujadu fiha min al qara'ini والشهادات الداخلية وما يحيط بها من الشهادات الخارجية. Mala ya ce sai na fara wannan abin da aka nemi in yi, amma na'am, wa bada'atu bil amali al-matlub mustamiddan fi dhalika min al-Qur'an al-Karimi, wato ya ce sai na fara wannan aikin da aka nemi in yi ina mai wato dogara da bincike cikin Alƙur'ani mai girma, shine madogaransa na farko wurin rubuta wannan littafin, wa tafasirihi, da kuma tafsiran malamai da suka yi bayanin abin da waɗannan ayoyin suka kunsa, al-mu'tamada, tafsiran da suke ababen dogaro a wurin malamai. Wato tafsirai, akwai tafsiran da suke mu'tamada, za a kawo ruwayoyin da za a fasara ayoyin da shi, kuma ruwayoyin su zama ingantattu. So waɗannan su ake kira tafsirai mu'tamada, wato waɗanda aka dogara da su, karɓaɓɓu. Za ka iya samun wani wanda yake ɗan bid'a ya rubuta littafin tafsiri, amma duk wata aya da abin da Allah ta'ala ya faɗi a ciki bai masa ba, to sai ya canza ma'ananta, sai ya jajibo wasu abubuwa na ruwayoyi na ƙarya don ya karkatar da ma'anan wannan. To wannan tafsirin ba amintacciya ba ne, ila an gane. To malam ya ƙoƙarin kawo tafsiran da suke amintattu, waɗanda malamai suke dogaro da su wurin fassara wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Malam ya ce sannan kuma bayan haka, thumma min kutubi sunna, sannan sai littattafan sunna. Aka ce littattafan sunna ana nufin littattafan hadisai, wato littattafan da suka ƙunshi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasirati, da kuma littattafan da aka rubuta na tarihi tare da isnadi, wanda yake tun a baya, ba wai a yau ba, an yi rubuce-rubuce da yawa game da tarihi wanda aka rubuta su da isnadi. Duk wani abu da ya faru za a kawo maka shi irin yadda aka rubuta littafan hadisi, haddathana, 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 a kai zuwa ga wannan abin da ya faru, sai a ba da labarin abin da ya faru. So malam da yana faɗa mana cewa madogaransa wurin rubuta wannan littafin shine Alƙur'ani da tafsiransa da kuma wato littattafan hadisin Annabi sallallahu da sharhohinsu, sannan kuma sai littattafan da aka rubuta akan tarihi. Ma'ana malam ba zai kawo maka kwashe-kwashen almustashriquna da wane ne a cikin wannan littafin don ya tabbatar maka wani abu na tarihi ba, ba zai kawo maka wasu abubuwa da suke da alaka da Isra'iliyat ba, zai kawo maka tsantsan abin da ya tabbata ne a musulunci game da abin da ya shafi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa mustafidan bima yujadu fiha min alqara'ini wa shahadati dakhiliya, sannan ko malam yana amfanuwa da hasken abin da ake samu a cikin waɗancan littafan na tafsirai da kuma littattafan sunna na hadisai da littattafan sira da ƙarinonin da suke cikin waɗannan littattafan domin tabbatar da wani abu da ya faru. Ma'ana akwai abubuwan da zaka ga sun faru, amma ba za ka iya samun nassi ƙarara cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi ko wata ruwaya ingantacciya da ta tabbatar da wannan abun ba. Amma wata ƙarina za ta tabbatar maka da Wannan abin ga yadda yake, to akwai alƙara'in ad-dakhiliyya. To zai amfani da ƙarina na cikin gida domin tabbatar da sira, abin da ya tabbata a sira. Sannan ya ce wa ma yuhitu biha min ash-shahadatil kharijiyya, da kuma abin da zai iya yake kewaye da waɗancan na ash-shahadatul kharijiyya. Ila ɗeba kewa da wani abu da ya faru wanda yake an san shi ko da babu wata ruwaya, musamman abin da yake da alaka da rayuwar Makka, wanda a wannan lokacin sahabban ma ba su da yawa. Wani labaran za a same shi ba ma daga musulmi ba ne, amma kuma abin ya tabbata, musamman abin da yake da alaka da tasowar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama annabi. To wannan su kuma qara'in ne alkharijiyya. To su ma idan har babu wani abu da ya ci karo da addini, za a tabbatar da shi a matsayin abin da zai ba da dama a tabbatar da wani abu na sira. Malam sai ce wa athartu an takuna al-ibaratu ma'khudatan min ar-riwayati wa kalam al-awaili bi qadari al-imkan. Malam ya ce na yi ƙoƙari matuƙa wurin ya zama salon, wato kalmomin da zai rubuta wannan littafin da su, ya zama su kalmomin daga ruwa, daga ainihin abin da ya tabbata ne, ko dai daga wata ayan Qur'ani, ko daga wani lafazin hadisi, ko daga wata ruwaya ta sira, ko kuma daga abin da malamai magabata suka tabbatar. Da wannan yake so ya ƙoƙari wurin tabbatar da abubuwan da zai kawo mana a cikin littafinsa. Malam ya ce ma al-ikhtisari wal ikhtiyar, tare da takaita duk abin da yake da buƙatan takaitawa, sannan kuma da tantancewa, sai ya tantance ya rairaye, sannan ga mafificin halittansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara masa albarka, kuma Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wannan shine ƙarshen muƙaddimar kamar yadda muka ji ta. Gashi nan Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri shine wanda ya rubuta wannan littafin. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ina ganin kamar lokaci yayi ko ya cika lokacin kiran sallah. So insha Allah tsarin da za a gudanar da karatun, idan lokacin kiran sallah ya, za a kira sallah. Idan aka kira sallah, kafin masu alwala su je su yi su dawo, ga al'ada minti 10 da ake badawa kafin a tsaye da sallah, shi kuma na tsokaci ne daga 'yan uwa, sai ya zama karatun mu biyu za mu riƙa yi. Idan aka gama karatu, to 'yan uwa kuma masu tsokaci cikin wannan minti 10 za a yi tsokaci zuwa lokacin da lokacin sallah za a tada, sai a dakata gaba ɗaya. Allah ta'ala ya mana jagora. Malam Ladan, bismillah.